Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 62 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ana gobe za mu tafi ne da daddare muna zaune falo yake cewa da ni, wai me ke damun ki ne? Kwanan nan na ga kin shiga damuwa. Numfashi na sauke tare da ƙaƙaro murmushin dole na ce, babu komai, me ka gani? Sai da ya tsira min ido kafin ya ce, tun ranar da ne magana da ke na gaya miki Legas za mu fara zuwa mu kwana 2, na ga duk kin tada hankalinki a gidan nan. Ajiyar zuciya ne wanda ya bayyana a fili na ce, uncle, ba wai na damu ba ne, kawai da ina tunanin yadda zan haɗa fuskata da anti ne bayan abin da ya faru a tsakaninmu. Murmushi ya kamo hannuna ya ce, kin san muna waya da ita 'yan kwanakin nan, kuma ni bata nuna min komai ba akan wani abu. A raina na ce, ai kai ba za ta nuna maka komai ba, ni ce dai matsala dama a tsakaninku. Nan ni na san ba za ta taɓa bari na ba tare da wani dalili ba. Ya ce, kin san dai ba zan bari ta muzanta ki ba, kina matsayin matata ko? Na ce, amma uncle, abin ne da nauyi wallahi. Yanda anti ta riƙe ni a ce haka ta kasance a tsakaninmu, abin da nauyi. Ya ce, ko ma dai me yanzu sai ki bari idan mun je sai a yi ta ta kare, ya fi wannan ɓoye-ɓoyen da kike yi mata kamar mara gaskiya. In ke kina da laifi, ai ita ma ta fi ki laifi a wannan magana. Don ko da ni ne sai na jawo shi, ita ta zaɓa min ke kuma daga baya sai ta koma wani zancen. Haka dai ta ƙarfafa min gwiwa har na ɗan ji raina ya ɗan saki. Ko ma mene da ni ma gara a yi ta ta kare, zuciyata za ta fi samun sukuni. Washe gari yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa yi mana sallama. Dan sai da yamma ne za mu tashi. Ya Sa'adu da anti duk sun zo, tare muka yi ni. Mun sauka Lagos da ƙarfe 6 da wani abun, hotel muka wuce, ba mu tafi gidan ba a rana. A nan hotel ɗin muka tsaya. Washe gari ma da ya fita bai dawo ba, nan ya bar ni ina ta bacci a bina hankali kwance. Sai wajen ƙarfe 2 ya dawo, ya wanka ya ci abinci. Nan yake faɗa min in shirya mu je mu gaida anti da mijinta. Kayan da anti Samira ta zaɓar min don in sa idan za mu tafi gidan su na saka, las ne da suka sayo a Dubai. Lokacin da ya mun sayayya aure na shi na saka, sai sarƙar gwal da za ta kai kimanin kuɗin Najeriya miliyan 1 da wani abu, wanda duk cikin sarƙoƙina ya fi tsada. Da wani takalmi kuma heel wanda aka yi wa ado da duwatsu kalar les ɗin. Na gama tsab, ban san yana zaune yana kallo na ba sai da na gama shiri na, na ɗago zan yi mashi magana na samu ya kafe ni da ido. Murmushi ya yi, na ƙaraso wajensa da sauri ya ce, ashe matar ta Hadi ta iya shiga haka ban sani ba. Ai wannan zaki sa madan ta ruɗe ta ce ko ba Safiyan da ta sani ba ce, yar ƙauye. Ya miƙo min hannu muka fito zuwa lifta muka hau ƙasa inda muka shiga mota muka kama hanya. Ko a hanya ma sai faman zolaya ta yake yi, wai zan hana shi tuƙi da wannan kyawun da ne ga ƙamshin turare. Turaren ya yi mishi daɗi, yana so rinƙa amfani da shi koyaushe. Mun isa gidan misalin ƙarfe 4 na yamma. Lokacin na tabbatar da daɗi yana gidan. Dan motar shi da na gani a waje abin da ya sa ni sauke ajiyar zuciya kenan. Dan na san koma meye da zai zo da sauƙi tunda yana gida. A tare muka fito zuwa cikin gidan inda ya danna ƙararrawar shiga cikin gidan. Ba a jima ba na jiyo tafiyar mutum zuwa buɗe mana. Zuciyata sai dukan uku uku take, fargaba da tsoro duk sun mamaye mun zuciya a lokaci guda. Sai dai hakan bai hana ni yin addu'a a cikin zuciyata ba. A hankali ƙofar ta buɗe, ina daga bayan shi ina fargabar wa zai buɗe. Muryar Fa'iza ce na ji tana faɗin, ya sani da zuwa. Ya amsa mata kamar yadda yake amsa mana lokacin idan ya zo gidan. Fara takawa ya na bi bayan shi, wanda sai lokacin Fa'iza ta ganni ta saki ihu da ƙarfi, sai kuma ta ja bakinta tana riƙewa ta ce, ashe tare kuke. Cikin washe baki ta nuna farin ciki da ganina. Gabaki ɗayansu har daɗi suna falo zaune da twins, Fati ce kaɗai ba ta wajen. Jin muryar shi da twins suka yi sa suka taho da gudu suka nufo shi. Suna gani na kuma sai suka bari suka nufo ni tare da faɗin, Anti Safiya oyoyo. Ta suka faɗo jikina, ni ma na rungume yaran.
Cike da murna ganin su domin an daɗe ba a haɗu ba. Daddy ne yake faɗin, "Kar ku karya momin taku mana saboda murna." Shi kuwa lokacin har ya isa wajen su yana ƙoƙarin zama. Ɗaya daga cikin ce ta ce, "Anti Safiya, shine kiwa gudu kika bar mu ko?" Ɗaya kuma ta ce, "Kin dawo kenan ko?" Na ce, "Na dawo yan biyu, ba gani kun ganni ba." Na faɗa ina ƙara rungume su a jikina cikin jin daɗin ganin su. "Mommy, ga Anti Safiya ta zo," suka ce wa uwar tasu da ta mayar da hankalinta ga uncle suna gaisawa da shi bayan ya zauna. Ta ce da yaran, "Na ga Safiya, ai wajen ku ta zo, gashi nan ba wuri na ta zo ba." Ƙarasawa wajen ne ina, "Ba anti, ki ya haƙuri mana." Dariya Daddy da ya ce, "Kin ji tun ba akwai ko ina ba ma har ta baki haƙuri." Na ƙaraso ina durƙusa a gaban su tare da gaishe su. Daddy ya amsa min cikin daɗin rai da sakin fuska ya ce, "Yau ga 'yar gidan antinta a gidanmu." Na dariya ina son kuyar da kai a ƙasa saboda kunya. Na ɗago kaina cikin kunya ina gaida ta, ta amsa mun babu walwala a fuskarta. Tana, "Lafiya lau, ya gida?" Uncle ya mayar da bayan shi kan kujerar da yake zaune yana faɗin, "Yau dai ga ƙanwarki nan na kawo miki, dan ta dame ni, kullum sai na kawo ta gunki." Murmushi ta ta ce, "Ai kuwa yau ga Safiya a gidana, ga kuma uncle." Ni dai kaina yana sunkuye. Daddy ne ya ce, "Ki tashi ki hau kujerar mana." Na sunkuyar da kaina na ce, "Nan ma yayi." Lokacin Faiza ta iso ɗauke da tire da abin sha a kai. Ta dire a gabanmu tana cewa, "Sannan amarya." Daddy ya ce, "Aure ya yi kyau, dukkanin sai wani sheki suke yi da annuri." Ta ce, "Suleiman ba ma ita kan aure ai ramar da ita yi." Murmushi uncle idan ya san gatse ta yi min kawai da wata manufa ta faɗi magana, ya mika hannu ya ɗauki robar ruwa ya balle yana sha. "Ga ruwan nan," ta ce da ni cikin rashin sakin fuska. Ɗagowa ne na ce, "A'a, alhamdulillah, na koshi, sai dai an jima." Ta juya ga uncle suka ci gaba da magana da shi. Nan su yan biyu suka shiga hira da ni ina dan ba su amsa a hankali. Tana kallo na ta gefen ido tana mamaki a ranta yadda na juye kamar ba ni bace a da. Kayan da ke jikina kawai ma abun kallo da yadda na tsara kwalliya kamar wata balarabiya. Babu inda nake da makusa a jikina. Ya gara zama tare da fuskantar anti ɗin bayan ya kai duban shi gare ni. Ya ga yadda nake zaune a takura, gashi kuma matar gidan sai basar da ni take yi. Ɗan uwan nashi ya fuskanta haka tare da faɗin, "Za mu koma yaya, dama na kawo ta ne ta gaishe ku kafin mu tafi." Da sauri Daddy ɗin ya ce, "Tun yanzu za ku tafi ko gama gaisa ba a yi ba?" Ido da ido ya kalla Atin ya ce, "Matar gidan ce na ga ba ta maraba da zuwan matata gidanta. So ba zan juri ganin wannan ba, shi yasa." Saboda me? Daddy ya ce, Idan ba ta maraba da ita, ai mu da su twins muna maraba da su domin wurin mu kuka zo." Ya ce, "Na ɗauka abin da ya faru a tsakanin su ya wuce. Dan da na san har yanzu madan tana riƙe da ita a zuciyarta, ba zan kawo ta gidan nan ba." A inda ya magana ya nuna ran shi ya ɓaci ga abin da ta mana. Ya juya inda nake zaune yana faɗi tare da miƙewa sai ya ce, "Tashi mu tafi." Ɗago kai ne ina kallon shi tare da ɗan marere cewa na ce, "Uncle, ka yi haƙuri, ka bari na bata haƙuri ta yafe mun." Tare suka haɗa baki wurin faɗin, "Ta yafe miki da kika yi mata mi zaki ce ta yafe miki?" In ji Daddy yana faɗa tare da ƙura mata ido.
Yanda suka yi mata ya sa ta ji kunya, ta ce, "To yanzu ni me na ce ne? Ai ina zaton wannan maganar ta wuce ko?" Uncle ne ya kira da kai ya ce, "Madam, ban yi tsammanin haka daga wajen ki ba. Dan ke ce kika nuna min Safiya a gidan nan, duk abin da muka yi biyayya muka yi miki. Ban ji daɗin yadda hakan ta kasance a tsakaninku ba a sanadiya na. Na ɗauka kin fahimci ni ko wane ne zuwa yanzu. Ni mutum ne da bana magana biyu a rayuwata. Dan Daddy ne ya katse uncle da faɗin, "Ya isa haka, please Suleiman, ɗauki matarka ka tafi. Allah ya tsare, Allah ya baku zaman lafiya. Suleiman, dan Allah ku yi haƙuri da kai da Safiya. In Allah ya yarda hakan ba zai sake faruwa ba." Ta faɗa tana duban Suleiman ɗin. Daddy ya rasa yadda kai yana nuna ma uncle kujera. Ya zauna. A lokacin ne twins ke cewa in tashi in zo in ga gadon da Daddy ya sake musu a ɗakin su. Dole na tashi na bi su ɗakin nasu, nan suka samu damar sakewa, inda Daddy ya matuƙar nuna mata ɓacin rai ga inda ta karɓe ni. Har yake cewa bata san Allah ne ya rufa mata asiri da anti uwa da uncle ya yarda ya auri ‘yarta, to da shi kenan kashin su ya bushe. Ƙarshe ta ce amma a nan za ta bar ta sai dare ka da ka ɗauke ta ko? Dan kar ka ce ban kula maka da ita ba, dan na ga tun yanzu ka nuna min matarka kake so fiye da ni.
Dariya suka kwashe, ya ce ba dole ba ai Safiya ta idan yarinya ce da ta san kanta wurin komai na rayuwa. Ya faɗi hakan ne don ta san ba da wasa yake yi mata ba. Ta miƙe tana faɗin, bari in je wajen Safiya in bar ku, kar kuma ne wani laifin. Kar kuma ne wani laifin a gina hauni da faɗa. Muna ɗaki da yaranta sai ga ta ta shigo ɗakin. Kallon da take min yasa na sunkuyar da kai cikin fargaba abin da za ta faɗa min. Sai da ta samu wuri ta zauna take ce min, Safiya, kin san baki kyauta min ba ko? Dan kin yaudare ni. Da sauri na dago yana kallon ta don jin kalmar yaudarar da ta faɗa mini. Ta ce kin san kun shirya komai da Suleiman kika ɓoye min hakan. Sai jin zancen biki kawai ne gun mutane, amma ke baki sanar min ba. Na ce anti, ban san da auren nan ba fa. Na faɗa miki tun farko, daga zuwa tambaya aka ɗaura min aure da shi. Na kira ki kuma a miki bayani baki saurare ni ba. A lokacin kin ɗauki zafi da ni. Duk yanda na so ki fahimce ni kin yi ki saurare ni a lokacin. Ta ce ai dole a ɗora miki aure daga zuwa tambaya tunda kuna matse. Kun samu ga mai kuɗi kai ya kubce muku ko? Na ji wani zafi a raina, na ce haka ne anti. Dan masu son su same shi a lokacin muna da yawa, da yake Allah ya yi ni ce matar shi, to da ni aka ɗaura mishi auren. Kallo na ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru kawai ta murmusa a ranta ta ce i lalle kin zama matan manya a yanzu Safiya. Amma a fili sai ta ce da ni ya zaman ku da 'yan uwan Suleiman ɗin yake yanzu? Na gyara zama na ce da ita lafiya ƙalau muke. Satin da ya wuce ma muna Bauchi ɗin mun je sallama, shi kuma ya kai musu kayan azumi da na sallah. Da sauri ta dago ta kalle ni ta ce me? Har Suleiman ya yi rabon kayan azumi da sallah ban da labari? Wa ya saka ya ɗauko mishi kayan da ya raba musu? Na ce ‘yan uwan shi ya ba nauyin hakan, dan su ne suka yi rabon da muka je can ɗin. Shiru ta na ɗan lokaci ta ce zan gan shi ne yanzu yanda aka yi hakan ta faru. Nan dai muka zauna, wanda duk hirar tamu bugun ciki na take yi, amma sai in nuna mata ban san komai ba akai. Har ya turo yan biyu kira na wai za mu tafi. Tare muka fito da ita daga ɗakin, take cewa da ni kin dai san namiji ba a yi mishi farar ɗaya, don haka duk abin da kike samu sai ki turo a miki tanadi, shi yafi. Na ce to anti, insha Allah zan dinga turowa. Sai dai na fahimci uncle ba irin mazan da ke ba mace kuɗi ba ne haka nan, amma yana kashe min kuɗi a dukkan abin da nake so. Ta ce me ya baki da shi yanzu? Dole ne ki san yadda zaki juya shi ya dinga sakar miki kuɗi, kina turowa nan ana miki tanadi. Ina gyara mayafi na ce insha Allah anti, duk abin da nake samu zan dinga turowa wurinki da zarar na samu. Ta ce ko ke fa. Haka yasa muka fito muna dariya. Sai mazan suka ɗauka mun shirya ne a tsakaninmu. Dadi ne nuna wa uncle ɗin ya ce gani. Ba dama na ce ai sun fi kusa, ka gani har sun shirya sun fito suna dariya. Nan dai muka same su, tana ƙara jaddada mun kar fa ki manta da sakona. Na ce insha Allahu anti. Gaban daɗi na zo na durƙusa tare da sunkuyar da kai ina faɗin daɗi za mu tafi. Ya ce Ubangiji ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ai ta haƙuri, shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Har waje suka rako mu muka wuce suna ɗaga mana hannu. Sai da muka bar area ɗin sannan na sauke ajiyar zuciya. Uncle ne ya ce yanzu dai hankalinki ya kwanta kun shirya da anti ko? Na ce ai hakan ya fi, da hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Amma cikin zuciyata ina tunanin anti. Ashe dukkan rayuwar mutum sai mutane sun gane halin shi na banza. Lalle mutum tara yake bai cika 10 ba. Nan dai muka isa masaukin mu, kowa da abin da yake saka a zuciyar shi. Mami bayan mun yi sallah muka ci abinci da wuri muka kwanta. Tashin asuba za mu yi, don haka muka kwanta da wuri. Shi ya tada muka yi wanka, ƙarfe 5 a airport ya mana. Muka gama komai 6 muna cikin jirgi da zai daga zuwa Canada. Na zata zuwa Canada wasa ne, ashe ba karamar tafiya ba ce. Nan na jinjina ma uncle da baya jin wuyar tafiye-tafiyen da yake yawan yi koyaushe. Sai da muka kwana, washe gari muka sauka a Canada. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.